Ina matukar jin takaici wallahi a cikin ɗaliban da nake karantarwa in ga hafizin Alkur'ani ya faɗi a jarabawa, saboda ina gani kamar asarar lokaci yayi. In har akwai wani ko mutum ɗaya ne da ya ci fefa, ya kamata a ce mahaddacin Alkur'ani shine na farko, shi kaɗai ne. Idan mutum ɗaya ne zai yi passing. Duk wanda ka gan shi ya bar karatu ya masa wahala, alhali yana da Alkur'ani a kansa, to kuskure ɗayan biyu aka yi: ko dai ya shiga fannin da bai dace da shi ba, don kowane mutum akwai inda Allah ya zaɓa masa wanda ya dace da shi, ko kuma ya je inda ya dace da shi amma bai yi abin da ya dace ba. Waɗannan su ne kaɗai abin da za su iya kawo mutum cikas. Amma idan tun daga lokacin da kake zaɓar career akan me za ka karanta, ka zaɓi karatun da ya dace da kai. Kowane mutum Allah ya rarraba mana aiki. Ba yanda za a ce dukkanmu za mu karanta science, ba yanda za a yi dukkanmu a ce za mu karanta arts, ba yanda za a yi dukkanmu.